Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da
To fa ana wata ga wata, masu saurare, sai ku gyara zama tare kuma da bamu aron lokutan ku da kunnuwanku domin jin wannan kalar tonon asiri da ake yi. Tabbas masu saurare, wannan sabon wata da ya kama na Oktoba, akwai masu saurare mai masa laƙabi da watan tonon asiri, don masu saurare a halin yanzu wato da ya shaɗa musulunci Murtala Bello Sokoto a da Sunna ya fito ya tona wa wato dai Ministry of Defense, wato dai babban ministan tsaron ƙasar Najeriya, asiri, wato dai Badaru. Masu saurare, in ba ku manta ba, kwanakin bayan ma fa ya fito ya wato dai ya fito ya tona wa ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle asiri kamar da cewa shine nake siya wa 'yan ta'addan motoci. Masu saurare, a yanzu ma kuma haka, masu saurare, bari mu sa muku bidiyon daga farko ku fara jin wato dai fa tonon asirin Bello Matawalle, da bisani kuma ya masa muku bidiyon yadda ake tonawa Badaru Abubakar asiri, wato dai fa babban ministan tsaron ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, yanzu dai bari mu sa muku bidiyon Bello Matawalle, daga bisani kuma sai mu biyo ku da bidiyon wato dai Badaru. Masu saurare, yanzu dai ga bidiyon Bello Matawalle, ku ji abin da ke wakana.
Ba mutumin da ya dan majalisar tarayya, yayi gwamna, yayi minista, wani ya hito ya huda ma duniya cewa yayi sponsoring na yan ta'adda. Na kalubalance shi, nace ya sai ma Bello Turji sabuwar mota. Masallaci Bello Turji zai na da ita? Masallaci zai na da ita? To ayi inkarin ya sai ma Bello Turji mota. Na yi da'awa cewa ya sai ma Ado Aleru mota sabuwa, ita ma Hilux. Ado Aleru ga da yan jarida sun kai hira da shi cewa ka ɗauki kamar mutum nawa, yace shi bai ɗaukar mutum. Ba ka ɗaukar mutum, to ka kashe kamar, yace sai dai ya zo ya kashe. An ka ce ka kashe kamar mutum nawa, yace wallahi ba su da adadi. Ya sai mota ya bashi. In akwai mai inkari shi inkari. Halilu Sububun gada Allah ya ba jami'an tsaro nasara sun ka kashe shi kashi na gila, wanda muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Nace ya sai mai sabuwar mota ya bashi. Irin waɗanda abubuwa ya kamata a yi inkari. Saboda haka ya kamata ku sani cewa Bello Turji asiri ne na Allah ya tonawa. Kuma wallahi duk wanda ya kalli jawabin Bello Turji ya san kaskanci Bello Turji yake. Ya tsorata, ya hirgita. Abinda zai baku mamaki, ranar da ya ji Christopher Musa ya ce za mu kawo gawar Bello Turji, sai gashi ya taho bayani. Wai wanda ya zagi Malam Isa Ali Pantami, wai shi ka cewa wai mai gidanmu mai albarka Christopher Musa. Yau shi Christopher Musa ya zama mai albarka saboda ya ce zai kawo gawarka, kuma yawa Malam Isa Ali Pantami ƙarya.
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, waɗannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da muka ɗan tsakuro muku daga cikin kalar jawaban shaɗan musulunci Murtala Bello a Sada Sanna Sokoto, kamar da wato dai kalar zafafan martanin da yake yi wa wato dai Bello ta Jika Cilla da kuma dai 'yan uwansa Ado Aleru da kuma dai fa Bello Matawalle, ɗan ƙaramin ɗan ƙasar ta Najeriya, kan cewa shi ne ke san musu mota Hilux Hilux. Masu saurare, yanzu kuma su gyara zama domin jin kalar na wato dai na babban wato dai na mugun wato dai babban ministan tsaro wato dai
Murtala Bello ya ce mai gidanku ya sai ma 'yan ta'adda motoci ya basu. Daga cikin waɗanda ya ba motoci akwai wannan Halilu Sububu, ministan tsaro na yanzu, ya sai mai mota sabuwa ya bashi. Ba shi aka ce ma wankin ɗan Kano ba? Akwai Ado Aleru, ministan tsaro na yanzu, ya sai mai mota ya bashi. Akwai Bello Turji, ministan tsaro na yanzu, ya sai mai mota ya bashi.
Zamfara shawara, na san ya siyo mota wajen kwara 34 ya raba ma 'yan ta'adda shugabanni a Zamfara. Wanda shi Halilun da aka ce na siyo mota, gwamnan Zamfara ya bashi mota Hilux sabuwa 2019 model, ba tsohuwa ba. Irin su Ado Aleru an ba su. Ai ina wurin 'yan sanda an ba Bello Turji.
Masu kirki, mutanen kirki suna neman Hilux, ga 'yan sanda suna neman Hilux ba a basu ba, ga sojoji suna neman Hilux ba a basu ba, ga civil defense suna neman Hilux ba a basu ba, sai a ɗauki Hilux Hilux sababbi da kuɗin mu a zo a saya ma barayi a basu.
Don Allah in ya ce ya aza kuɗi a bashi labarin su Turji, ba ma mutane na yi ba? Bai fi kowa sanin labarin su ba? Bai fi kowa sanin labarin su ba? Saboda haka wallahi ƙaryata mu abinda muka cewa, ya Allah, kana gani ga wasu mutane nan suna wasa da hankalin mutane a cikin harkar tsaro. Ya Allah, duk inda suke Allah ka tona musu asiri. Allah, jami'an tsaro masu yi da gaske don a samu nasara, ya Allah ka taimake su. Ya Allah, waɗannan 'yan ta'adda Allah ka yi muna maganin su. Wai ba ku mamakin iskancin da Bello Turji ka yi?
Tsakaninku da Allah, jahili irin Bello Turji wai a ce wai ya gagari gwamnatin Najeriya, wallahi kai ka san ƙaryata. Maganar Bello Turji ya gagari gwamnatin Najeriya maganar banza ce. Duk wayar da kake yanzu, ni Murtala Bello Asada, ko text ka tura min, wallahi sai ya zo ga jami'an tsaro. In ka kira ni, ana biye da duk wayar da nake. Wai a ce Bello Turji zai hito yayi live, yayi jawabai, ko yau ɗin nan sai da ya hidda jawabai.
Kashe mu za ku yi, komi za ku iya yi muna, wallahi tallahi ba za mu ba wannan aikin ba, sai dai in
Yana maganganu masu nauyi, amma missa saboda yana da uwa bakin murhu, abinda Bahaushe ka ca mai uwa bakin murhu bai cin tuwo gaya. Ya Allah ka bare tuwon, ya Allah ka bare tuwon, ya Allah ka jicce su, ya Allah wanda sun ka zalunce mu, Allah ka sani baka kwana, sun ci amanan mu, Allah ka kare su. Ya Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan abin, ya Allah ka san shi, baka kwana, ya Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Akwai wata magana? Saboda haka wallahi Murtala Bello Turzan Birni, ƙarya ku ta ƙare. Don haka ni ba wai a kama ni ba, ba wai gwamnatin jihar Sokoto ta nemi ofishinka a ɗauki mataki a yi a sun kai kafin gobe da safe.
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, kun ji kalar irin cin amanar da ake yi wa 'yan Najeriya a fakaice, kama daga ministan tsaron ƙasar ta Najeriya da kuma dai faɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da sojan ƙasar ta Najeriya da kuma dai manya-manyan 'yan siyasa. Tabbas masu saurare, wannan ma fa kawai dalilin kaɗai ya isa a ce har yanzu fa ba a kawo ƙarshen wato dai rashin tsaro a ƙasar ta Najeriya ba. To masu saurare, Allah mana maganin su, Allah ya sa mu dace. Masu saurare, duk dukkanin mu kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na jama'a da mun kawo kwasi har labaran. Masu saurare, mu lafiya, a samu cikar kyau da imani. Amin summa amin. Allah ya sa mu dace, Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe.